Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Jarumi Adam A. Zango yana ci gaba da karɓa a jikinsa dangane da maganar da ya fito ya yi a kan 'yan masana'antar Kannywood ɗin 'yan uwansa. Lalle babu shakka wannan al'amari ya kai girma yayin da mutane suke ta cece-kuce a kan Adam Zangon daga 'yan uwan nasa na masana'antar Kannywood har waɗanda abin bai shafe su ba. Lallai babu shakka wannan lamari ya zama babban lamari duba da irin kalaman da babban jarumin na masana'antar Kannywood ɗin, wato Adamu Zango, ya fito yana yi akan 'yan uwan abokanan sana'ar tasa na masana'antar tasu ta Kannywood. Yayin da wannan magana ba komai ne ya jawo yin ta ba daga bakin jarumin kuma shahararren, wato Adam A. Zangon, sai bacin da wani malami ya fito ya caccaki 'yan masana'antar Kannywood ɗin, wato Dr. Idris, yayin da shi ma kuma Adam A. Zango, bayan kowane jarumi yana fitowa yana faɗan albarkacin bakinsa da kuma irin kalaman kare kai, shi kuma Adam A. Zangon sai fito ya farraka abin. Yayin da ya fito, jarumin Adam A. Zango yake cewa gaskiya ne, idan dai har bera da sata to babu shakka daddawa da wari. Idan wannan malami ya yi abin da ba daidai ba, to kuma fa mu ma fa muna yin abin da ba daidai ba. Ban cire kaina ba, har kai har ke. In dai a cikin masana'antar Kannywood kake, dole ne kana abin da yake ba daidai ba. Haka zalika kuma ya zama dole a faɗa idan mutum ya hango abin da zai faɗa. Daga cikin abubuwan da muke yi wanda ya kamata a gane cewa mu ma muna aikata laifuka. Jarumin masana'antar Kannywood ne idan aka yi mutuwa, in dai ba ta babban jarumin masana'antar Kannywood ɗin ba, ba za a ganhin ya halarci wajen jana'ida ba ko kuma gidan gaisuwa. Jarumin masana'antar Kannywood ne za a ga babu ruwansa da zuwa inda ake saukar Alƙur'ani ko kuma wasu abu na hidimar addini. Jarumin masana'antar Kannywood ne za a ga bai damu da zuwa wajen maulidi ba da dai sauran abubuwa waɗanda suka shafi addini. To menene ya jawo haka? Wannan shine haɗin kan kuma shine bawa musulunci gudunmuwa. Kaga kenan dole ne idan mutane suka ɗebo ƴar ƙurarsu su karkaɗe ta akan mu jaruman masana'antar Kannywood. Akan mu ne jarumai ake gayyato yara daga wajaje da dama ko kuma su kawo kansu ƙafa da ƙafa wajen ganin cewa sun shiga harkar fim. Za ka ga a jikinmu akwai ɓata garin da za su ce sai sun neme su ko kuma sun yi lalata da su ko kuma sun baya an yi lalata da su, sannan ne za su sa su a wannan harka ta fim. To amma magana ta gaskiya, wannan laifuka sun fi danganta da iyayen yara, duba da cewa tarbiyya daga gida fa ake samo ta. Duk jarumar da za a ga ta zo ballagaza ko kuma tana raba kanta, to dama can a gida haka take, haka zalika bata samu tarbiyya ta gari ba. Idan da tarbiyyar ma, to babu shakka ba ma za ta zo wannan waje ba har ta nemi a saka ta a fim ɗin, in dai ba neman hakan aka yi ba dama kuma tana da sha'awar hakan. To lallai babu shakka waɗannan abubuwa ya kamata a ce mu ma mun kiyaye su, iyayen yara, wanda wannan jan kunne ne a gare ku ƙwarai da gaske. Yarinya mace ba yarinya ba ce wacce take da ra'ayin kanta in bacin ra'ayin iyayenta. Daga cikin jarumanmu kowa ya san akwai waɗanda iyayensu ne suka ɗauka suka ba da su su yi wannan harka. Za a ga cewa su kuma sun fita daban a cikin wannan harka ta cikin ta industry. Wato dai ko da a wajen location za a gan su suna da kamun kai, amma mafi akasarin waɗanda za a ga ba su da kamun kan nan, haka zalika suna raba kansu a kwanta da su ko kuma wani abu makamancin haka. To lallai babu shakka waɗanda suke kawo kansu ne akan cewa su dai a saka su a fim, buƙatar su ta biya ko da menene zai faru. To kaga kenan laifin yana daga wajen iyaye. Idan da iyaye ba su ba da haɗin kai ba, to fa da hakan ba za ta faru ba. To wannan kenan, lallai babu shakka ya kamata mutane mu ma mu gane cewa muna da kuskure. Mu 'yan masana'antar Kano, ba wai mu dinga danganta kuskuren mu ga waɗansu waɗanda bai shafe su ba. Wannan malami da ya fito ya faɗi magana, to fa ya faɗi gaskiya ta wani ɓangaren, haka zalika shi ma ya yawanta da yake cewa duk mu jahilai ne. Akwai masu karatu a cikin mu, amma ba lallai ba ne a ce a cikin mu ɗin mu dukan muna amfani da karatun namu. Da ma haka ya faɗa, to da hakan ya fi. Kuma a cikin mu jaruman masana'antar Kannywood yanzu babban abin da ya fi damun mutane ma da mu muka shiga cikin wannan harka ta siyasa tsindin gadan-gadan, yayin da har ake ɓangaranci a cikin harkar siyasar, har wannan ya kama nan ɓangaren, wannan ya kama nan ɓangaren, har da za a ga an je ana ƙoƙarin yanke-yanken juna, ana faɗace-faɗace. Kuma kaga wannan ba yi ba ne, kai jarumi ɗan uwanka ɗan masana'antar Kannywood ka fito ka yanke, ina cinyewa, kuma a zo location a haɗu tare, ko kuma ma wannan ƙanin wannan ne, amma tafiyar siyasa ta haɗa ta raba ku. To lallai babu shakka wannan babban al'amari ne wanda ya kamata mu yi wa abin tukkan hanci. Lallai wannan malami da ya fito ya magana akan mu jaruman masana'antar Kannywood ya faɗi gaskiya, kuma haka zalika ya yawanta abin da ya faɗa a kanmu na kuskuren mu. To amma ya kamata a ce mu ma mun kiyaye.
To wannan kenan abubuwan da Adam A. Zangon ya fito ya faɗa ya kuma yi bayani a kai, shine kuma mutane yanzu haka suka yi ca akan kowa da irin albarkacin bakinsu da yake faɗa akan jarumin na masana'antar Kannywood ɗin, wato Adam A. Zango. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai inganci duba da jin menene kuma Adam A. Zango zai fito ya faɗa a nan gaba idan dai an ci gaba da caccakar tahi, duk da cewa yanzu haka fa ana kan caccakar tashi. AMD TV Hausa ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum. Ku ci gaba da bibiyar mu da yi mana comment da liking, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. AMD TV Hausa ta mu ci.